Shin ki nake ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi, ni ne na ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji ladidi, kin ji ladidi, na ƙaunar ki, kin ji ladidi, ni ne na ladidi.
Ladidi.
Usama na.
Na'am. Ladidi na.
Anya zan iya cin amanan ka ko Usama?
Duk Zainab ne ta jawo min shiga wannan tashin hankalin.
Ba wani Zainab, ke kika sa kanki a yanayin da ke ciki da kika je kina ɗaukan shawarar ƙawar bayaki. Gashi tana neman yanzu ta kai ta baroki, ita kanta tana neman shawara a yanayin yadda za ta tafiyar da rayuwarta.
Wannan shine dalilin zuwa na gidan ƙawata. Yanzu a halin yanzu shawarar ki nake nema.
Duk na ji abin da ya faru tsakaninki da Sulaiman. A tunanina Sulaiman yana son ki ne kawai, amma ba shi da niyyar aure a halin yanzu. Abu ɗaya zai dawo da shi hayyacin shi. Ki ji za ki aure da wani gadan-gadan.
Duk sanda Allah ya taimake ni na ɗauke ki a cikin wannan garin, shi kenan na huta.
Kai ka huta ko kuma ni in huta.
Ok, yanzu ki san menene? Ki je ki canza kaya ki shirya, sai mu je ɗakin ɗan hura gas. Kin ga mu ɗan huta, mu fira, mu ɗan yi abin da muka ɗan saba.
A to ai ba sai na canza kaya ba dai, amma ba harin je in shirya in je.
Ok to.
Ko za ka iya ara min wayanka?
Waya na? Ha. To ke naki wayan ba kati ne?
Eh, ba kati.
A to bari in sa miki.
Ta ɗan samu matsala ne kuma ina son yi min baba da mama hoto, sannan baba ma zai ji daɗin ganin wayanka.
Waya na? Ok to shikenan. Ba matsala.
Usama na.
Kin gan su ko har yanzu akwai a wayarsa.
Gaskiya Usama bai kyauta miki ba.
A'a. Wannan ba ke bace?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe Usama ya ɗauki wa'annan hotunan?
Ni ma ban san sanda ya ɗauka nawa ba ai.
Gaskiya Usama amma bai da mutunci.
Ina za ki je a fusace?
Zan je in ci mutuncinsa ne mana.
In hankali ya ɓaci, hankali fa ake sawa a nemo sa.
Ban gane ba.
Kin ga kawo mu goge su gabaki ɗaya. Ladidi, idan baka iya kama ɓarawo ba sai shi ɓarawo ya kama ka.
Ki fahimtar da ni.
Ai kan ma mu bari ya san abin da yake faruwa yanzu.
Sabida me?
Usama hatsabibi ne. Ba abin mamaki ba ne ki ga yana da kwafi ɗin abubuwan nan. Bincike kawai zaki mana ki gane yana da wa'innan abubuwan a wayansa ko babu.
Ta yaya zan gane haka?
Yanzu ki koma ki same shi, kar yayi zargin wani abu.
Amma dai, da ke
Usama, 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 Usama! To ni ai yanzu ba ni da wani saurayin da zan iya ce mishi ya fito yanzu, Salima.
Ai sai ki nema, idan kuma baki nema ba sai ki zama rabon Manir babu.
Ki wallahi kina da matsala.
Miliyan 10 babu ragin ko sisi. Idan suna buƙatar 'yarsu, to lalle lalle su turo da kuɗin daga nan zuwa awa 24. Babu matsala. Sana'anku a haka.
Wallahi mai duna ɗan allo ne.
Ina yarinyar take nan allo kuma?
To ai yaransa yasa suka yi mana duka suka karɓe ta.
Ku dama a ce banzaye ne, bakku. Har wani mutum ɗaya a ce wai shi zai ragargaje ku, ku wani taho ku to nan gida. To me wani amfani za ku yi min? Shi ɗan allon mara kunya ya zama kenan. Lalle. Ban taɓa ganin wani abu na so wani ya zame min tseko ban kawar da shi ba. Na san babarsa ta daina haihuwa. Lalle za ta rasa shi.
Yana can yana jira na. Har yanzu ba mu samu mafita ba ne?
Tunanina ya kusan ƙarewa. Har yanzu ba mu samu mafita ba.
Babban tsoro na shine idan ya duba wayarsa ya ga alamar mun goge wani abu. Ko me zai faru?
A tunanina duk abin da zai duba ya duba lokacin da kika mayar masa da wayar. Ko da a ce zai fahimci wani abu sai nan gaba. Lokacin mun riga mun gama aiwatar da abin da muke so mu aiwatar.
Hello my love. Ina nan wallahi ba abin da nake yi sai tunanin ka mai Usama.
To me ya dakatar da ke?
Ka ban minti 30 gani nan zuwa.
To shikenan, na baki.
Yanzu yana jira na. Ya za a yi? Je ki same shi. Salamu alaikum.
Yawwa. Kai, wato na wata musun ɗinki. Ki zauna mana.
Ai misin an ya riga ya ƙare tunda yau ga na ga.
Wallahi dama kin gani na gaji zaman mota, jikina duk ciwo yake min, ina buƙatar ya ma awon massage.
Ko?
Ya na ga jikin ki ya sanyi ne, lafiya me ke faruwa ne?
Ƙwarai kuwa akwai babbar matsala.
Matsala kuma? Wace irin matsala?
Usama, da ba dan ƙaunar da nake maka ba, da yau ba zan zo in same ka ba saboda wani tashin hankali da ya samu ƙawata.
Wani irin hali kenan?
Ƙawata ce, akwai wanda take matuƙar so, amma kuma ya mamaye ta ya mata bidiyo a lokacin da suke soyayya. Ina mamakin maza masu irin wannan halin. Ko ba sa tunanin wani hali za ta shiga? Ba sa tunanin wani hali 'yarsu ko ƙanwarsu ko wata tasu za su shiga idan dai har aka mata hakan? Riban me za ka samu idan har ka aikata hakan ga wacce take ƙaunarka? Kuma ta baka soyayyan gaskiya. Duk abin da mutum ya yi ma 'yar wani sai an yi matasa.
Gaskiya bai kyauta ba.
Gaskiya abin yana matuƙar damuna. Amma za ka iya aikata hakan gare ni?
Gaskiya kuskure ne haka. Wani lokaci mutum yakan iya aikata abin da zai zo har da ƙarshe zuwa da na sani.
Zuciya har za ta iya sa ka ka aikata abin da zai cutar da masoyanka? Dama ba ta son shi ne, amma ko da ba ta son shi ai ba a soyayya dole. Ni wallahi da na ji wannan abun sai na ji duk na tsani duk wani ɗa namiji.
Aredi, za ki tsinata?
Ƙwarai kuwa zan iya tsinarka idan dai har ka aikata hakan gare ni. Za ka iya aikata hakan gare ni?
Gaskiya ba zan iya ba. Saboda ke ce mace ta farko da na fara soyayyen gaskiya a kanta. Wanda da na zo ne aikata maki abin da na fara aikata ma sauran 'yan matan na baya.
Me kake aikata ma sauran mata?
Yaudara.
Yaudara? Usama dama kai mayaudari ne?
Eh, a da ba.
Na gode ma Allah ya raba ni da mayaudari.
Ladidi! Ladidi!
Fahimta na kamar Usama ya shiga damuwa akan abin da ya miki ko?
Damuwarsa ta banza?
Ba za ta zama ta banza ba. Tabbas sai Usama ya yi da ya sanin abin da ya aikata, ko da ya goge wa'innan abubuwan a wayansa.
Allah ya sa. Raliya, wallahi na tsani Usama. Ban taɓa tsanan halitta kamar yadda na tsani Usama ba.
Sarana ake kira baiko, karki damu mun wuce yin baiko. Ni ango ke ko amarya ko, bikin namu za ya yi karko, har wata ran mu samu ɗan aiko. Baiko, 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 baiko. Ni ne Yusuf Laziyo.
Zan yi komai akan ki duba ladidi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fata na garin Lamiri, haziki, fasihi kuma ɗan baiwa, Malam Abdurrazaku mai riƙiya da ikon Allah. Ina masu iskoki ko waɗanda aka yi musu sihiri, to kuma tso kusa ku ji. Kakarku ta yanke saƙa. Ina masu fama da ciwo wanda ya shafi bugun iskokai ko ciwo wanda ba a san maganinsa ba, albishirinku mutanen duniya. Allah sai da ya saukar da magani sannan ya samar da cuta. To ga uban aljannu kuma kakan aljannu, Malam Abdulrazak mai takama da ayoyin Allah zai warkar da ku. Kuma daɗin daɗin shine ku tsaya a duk inda kuke, ku kira shi ku masa bayani. Nan take a kira iskokin kuma a warware matsalolin da ikon Allah. Kun san menene sirrin? Ku tuntuɓe shi akan lambobi kamar haka: 96732159, ko akan lambar shi 91575897, ko kuma akan lambar shi 94671060. Sai kun zo.
Tunda kin ga ina ƙaunar ki ladidi.
Abin ya bani mamaki matuƙa. Amma ina tsammanin lokacin da na ba wannan yarinyar wayata, ta shiga ta yi bincike, ta ga wa'innan hotunan da wa'innan bidiyos ɗin. Kuma abin takaici ma har da hotunan ta a ciki. Idan abin ya zama haka, dole ma ta tsane ni. Kuma idan ta tsane ni, ya zan yi da kaina?
Na daɗe ina maka nasiha akan irin aje wannan bidiyos da hotuna a wayarka. Saboda idan wani ya gani, ka cuce su. To ballantana ma ka gama cutar su ai.
To yanzu ya zan yi? Domin ta zama min jinin jikina.
To kai ka sani, ne ka je ka tambaye ta kawai.
Ko dai na haƙura na auri Mannar ne?
Babu yadda za a ce ni nake auren mace, amma na zama kamar bawanta, sai dai ita ta zama baiwata.
Babu maganan bauta a zamantakewan aure. Kowa kawai ya zauna a matsayinsa kawai. Miji ya zauna a matsayinsa na miji, mata ta zauna a matsayinta na mata. Kowa kawai ya sauke haƙƙin da ke kansa.
Akwai maganar bauta, tunda an ce namiji gaba yake da mace.
Ko da aka ce haka, ba ana nufin bauta ba a ciki.
A take fahimtar kenan ko? To adana fahimtar ki, ni ma na adana ta.
Kai, ina ba zan auri Mannar ba, ko da shi ne namijin da ya kasance shi kaɗai a doron ƙasa. To wa zan gabatar a matsayin wanda zan aura? Wane ne zai share min hawayena? Wane ne muka saba muka shaƙu da shi? Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani ki sani na ki nake.
Kai kuma daga wani jejin ka fito? Har akwai mahaluki dan adam da zai ce bai sanna ba?
Calm down, Amira. Calm down, Amira. Ki dinga uzuri a rayuwa. Ba kowaye ba ne yake sauraron waƙoƙi ko yana kallon waƙoƙi. Dan ya ce bai san ki ba, ba wani abu ba ne. Ai ya gashi yanzu ya san ki ko?
Ai tun da ya zo wurin nan ya zo tushen waƙa. Ka zo har gida na ka ce baka san ni ba?
Allah ya baki haƙuri, ni na fi sanin su Rahana.
Ai bakin ka ne Rahana.
Yanzu a hakan za ku fara?
Ita wannan harkar haka take. Ƙaramin yaro ya dinga yin babbar rashin kunya, gaskiya ba zan jure faruwar haka ba. Sai in daina kawai.
Na ji kamar waƙar Yusuf Laziyo ne, amma ban san ta ba.
Eh, saboda ke ne dama na sa waƙan a kiran waya na. Ɗazu ne na sa aka turo mun waƙar daga Kaduna.
To da Allah tura min ta zanda.
Ladidi, kina sa ina zubar da kimata saboda soyayyarki.
Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sunusiya ne?
Lafiya lau. Haba na Ladidi, fi sabilillah ya zan dinga kiran wayanka ba za ka ɗauka ba fi sabilillah, ko na ma wani laifi ne? Kai haka taka ɗaukakar take?
Ba haka ta ɗaukaka take ba. Kawai yanayin aikina ne. Ka san kashe waya ake yin an shiga studio.
Oh, nan ma studio ne kenan. Ko kuma an fita daga wurin aikin ba a ɗaga waya ne?
A ana ɗagawa mana.
Oh, wulakanci ne kawai. Shi yasa fa abokinka ya fushi ya ce ya fita a sabgarka.
Ba haka bane Ɗado, ko me na faɗa ma ba ka fahimci ni ba.
Kai ma ka san ba zan taɓa fahimtan ka ba. Ya za a yi na fahimci wanda yake ƙoƙari ya dinga wulaƙanta ni? Ni yanzu dai na zo ne kawai da wani abu a cikin raina wanda ban so na ɓoye ma kawai. Ba haka ba.
Yanzu abin da za a Ɗado, Allah ya baka haƙuri, kai haƙuri, Allah ya huci zuciyarka.
Ina so ka duba mani ka mun wani abu.
Ban gane ma wani abu ba.
Eh, kuɗi nake so ka bani, idan kuma ba za ka bani ba shikenan.
Kuɗi kake so in baka saboda ga banki ko? To ai ko banki sai an ajiye ake zuwa ɗauka ai.
Iye.
Ladidi Black Beauty. Barka zuwa.
Mai Duna, ni nake kiran ka a waya, kana kin ɗaukan min waya?
Ka ɗauki na damo, waya ce a silent.
Ba wayar ka bace a silent, kai ne a silent. Ai ina da labarin komai.
Labari kuma? Me aka ce ma ya faru?
Ina da labarin ka fara soyayya ko?
Wane shegen ne ya gaya ma?
Look, ba wai na zo mai musu ba ne ko mai jayayya a nan. Lokacin da ka je wannan ƙauyen, a nan ka je ka haɗu da ita, inda ka ce ka je ka yi wani aiki. Wannan dalilin ya sa ba ka da wani tunani sai nata. Ka fi kowa sanin hatsarin da ke cikin wannan sana'ar tamu idan aka saka soyayya a ciki. Saboda haka Mai Duna, dole ne ka kiyaye.
Zan kiyaye, amma ina so ka gayan wanda ya gaya ma. So a yi haƙuri da abin da ya faru, sai a kiyaye gaba.
Haƙuri yana hannunka Mai Duna, sai ka kiyaye kamar yadda na gaya maka. Jiya ta wuce, muna cikin yau. Sai a shirya ma gobe.
Mutane da yawa suna son ɗaukaka amma ba su san yadda za su yi su same ta ba. Ba iyawa kawai ke bada ɗaukaka ba, akwai matakan da mutum zai bi. A cikin matakan kuma akwai kuma girma na gaba da kai. Amma yanzu kana gani na a matsayin na gaba da kai a harkan waƙa, ba za ka iya gaishe ni ba? Malam, da kai nake yi fa, kana ji na.
Wai dama da ni kike? Ina jinki, me kika ce?
Lalle ma gai ɗin na kare na. To cewa ne kana gani na ba za ka gaishe ni ba?
A gaishe ki? Allah ya kiyaye. Tun ina ɗan shekara 7 ruwa ya ci gidanmu, na rasa iyayena da ƙannena. Ƙaramar ƙanwata da tana raye ita ce sa'arki. Wani lalacewa ne zai sa in gaishe ki?
So, Allah ya ji kansu. Amma har in kana son stardom sai ka mun biyayya.
Ina studio yanzu na shiga.
Sanda zuwa.
Ya na ji kamar kuna hayaniya?
Ba hayaniya muke yi ba.
Ku same ni a ciki.
Malam, wasu 'yan matan birnin nan haka suke, tun da yarinyar ta shigo gidan nan ba za ta tafi ba kenan? Ta samu wuri ta shanta ke?
Me naki? Me naki a cikin wannan magana? Na ƙin shiru.
Ba malam, kai a hankali mana ka ta ji.
A haka ne mana, in ba ka so ta shiga yi magana? Ha? Zan ji wani magana. Ba zan faɗi abincin ki suke ci? Ba ji wani magana, wani abin kunya.
Don ni ce maka ne saboda abinci? Ai maganan gaskiya ne.
Haba. Ba da nan mu duka ya kowa ne, ko na kowa naka.
Assalamu alaikum, ana kiran Ladidi.
Wa ke karanta?
Usama ne.
Usama? Usama? Ka ce tana zuwa. Jiya a zuciya nake ta maganin bawan Allah nan. Na kwana shi da tunanin shi. Shiru na ce ko lafiya? Kaji Allah Ubangiji ya kawo ɗan halak kenan. Ladidi? Yauwa, zo mana. Maza, maza, maza zo. A'a, ba zama zaki ba. Tafiya zaki yanzu nan.
Ta ka bata dai ta ɗan zauna dai ko ta ji abin da zaka faɗa.
Ha?
Zan zauna dai baba. Baba ina ji.
Mutumin ne yake zo.
Wa kenan?
Saba. Ina da waje.
Baba, share wannan sakarin kawai.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Shu'aibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba, kuma Lilin Baba a cikin shirin.
Sunana Hauwa Ayawa, Siyama a cikin shirin Wuf.
Sunana Ummi Raf, Drama a cikin fim ɗin Wuf.
Sunana Aliyu Haidar, wanda kuka fi sani da Kamal a cikin shirin mu.
Jama'a masu kallon wannan shiri.
Amsar tambaya.
Sunana dai Hauwa Ayawa, wanda kuka fi sani da Azima a cikin shirin naku mai farin jini wato Gidan Badamasi. Masoya ƙawayena suna yawan tambaya na wai me sirrin kyauna da sheƙin da nake yi. To ga amsar ku nan.
Lims Cosmetics Plus shago ne da ya shahara wajen samar da mayukan shafawa irin na zamani domin amfanin mata da maza, kai har ma da ƙananan yara. Muna da fauda iri-iri domin fesa kwalliya na kowace kalar fata, sannan muna da sabulan wanka launi iri daban-daban domin gyaran jiki ga matan aure, kai har ma da 'yan mata.
Yana ƙara tashi ba rana ta faɗi.
Ah, Ladidi? Ashe kina zuwa Lims Cosmetics Plus?
Ƙwarai kuwa Azima.
Lims Cosmetic Plus sun tanadi kayan kwalliya kala-kala gare mu masu son kayan ƙanshi. Akwai turaruka kalan na zamani daga na Larabawa har zuwa na Turawa a Lims Cosmetic Plus a farashi mai sauƙi.
Ba mun tsaya a nan ba, don kuwa muna kawo fitilu da aka tanada domin kwalliya da kuma wacce ake makalawa a jikin waya domin ɗaukar hoto na selfie. Ku ziyarce mu a shagonmu da ke Mangal Plaza cikin garin Kaduna, ko a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068771727 ko kuma 08133304511 ko kuma 09035544513. Lims Cosmetics Plus.
Siyan nagari
mai da kuɗi gida.
Babu nadama, Babu nadama, babu nadama kan sanda nake miki, hannu na ki kama, ni na yarje miki, kin yi min halaccin soyayya, ni ma za na yi miki.
Me ya baro da ke daga gidan iyayenki har kika shiga yawon duniya? Ya rayuwanki take kasancewa yanzu?
Na kasance kowace mace mai raunin zuciya. Na kasance kowace mace da za ta samu soyayyar ɗa namiji. Matsayina na 'ya mace, na yi rashin sa'a a wannan ɓangaren.
Dakata malam, ya za ki kawo min wannan daki?
Dadi ne fa ya ce a shigo da shi ciki.
To ni ina ruwana, ka kalle ka, ka kalle ni da Allah. Kaga na yi maka kama da wanda zai zauna da ƙazami irin ka a cikin daki ɗaya?
Kada ka kuskura wata rana wani ya zo gidan nan ce kai ɗan gida. Idan kana so ka mutunta mu, gwanda ka ce kai ɗan aiki ne ko mai gadi ko dai wani abu ko mai kula da kula.
There are few ways to practice humility. To speak as little as possible of oneself, to mind one's own business, not to want to manage other people's affairs. Sirrin Zuci.
Ina mai gargaɗin ka, hawainiyar ka ta kiyaye na mata, sannan ka sani bakin rijiya ba gurin wasan makaho ba ne. Wallahi zaka kwanto kurar da ba za ka iya daure ta ba. Kuma ina so ka sani Zainab ta fi ƙarfinka har abada.
Babu abin da yake tsakanina da Zainab face karamci da mutunci.
Karamcin banza, bari in baka shawara. Kada kyawun fulawa ya sanya ka ka kai hannu zaka tsinke ta. Abin da ya fi maka kawai shine ka shinshina kamshinta ka kama gaban ka kai tafiyarka. Kai Ahmad, wane irin iskanci ne haka za ku zo ka keɓe da kai da mace guri ɗaya kuma ba muharramar ka ba kuna cin abinci?
Zama tsakanin namiji da mace a guri ɗaya na ukun su shedan ne a ciki.
To accept insults and injuries, to accept being slighted, forgotten, and disliked, to be kind and gentle even under provocation, never to stand on one's dignity, to choose always the hardest. Sirrin Zuci.
Ba kai ba ne abin tsoro, halinka take tsoro. Ka tsaya ka saurari saƙon da ta bayar in baka. Wajibi ne a gare ka ka tanadi ₦500,000 daga yau zuwa jibi. Idan ba haka ba kuwa za ta kawo maka ɗanka har gida.
So nawa muka yi da kai za mu haɗu akan matsalan wannan yara amma ka ƙi yadda. To bari ka je yau na kawo ɗa gidan ubansa. Na kaman yana jin kunyan ki. To wannan ɗan da ke gani ba na kowa ba ne nasa ne.
Ɗa? La ha ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
The biggest record label in northern Nigeria, Northeast Records, proudly presents another brainstorming web series. One man on a mission. What's his mission? Find out in Sirrin Zuci. Distraction, agitation, tension, discombobulation. Sirrin Zuci.
Na zo ne in kawo ƙarshen baƙin ciki. Kin san ina son Zainab a cikin zuciyata jiya, amma kin kasa mallaka min ita.
Me kake shirin aikatawa ne haka?
Na zo ɗakin ki ne zan kashe kaina a gaban ki domin ki dinga gani kina tunawa da baƙin cikin abin da kika kasa yi ma ɗanki.
Executive Producer, Northeast Records Family. Producer, Aline Diman. Story and Screenplay, Jamilu Nafsin. Directors, Alfazazi Muhammad, Mustafa M. Sharif, and Shehu Hutu. Sirrin Zuci. Releasing soon on our YouTube channel, Sharif Studio TV. Hurry, subscribe, and wait for it.
Na taɓa yin soyayya sosai ma har ta kusan kai mu ga aure.
Wato wani mummunan mafarki ne, wai kuna so ku cutar da ni a mafarkin.
Ƙarya kake yi. Duk cikin garin Gabas ba gidan da yake da karamci irin gidanmu.
Garin Gabas? Nan ne garin Gabas?
Tabbas, ko shakka babu, nan ne garin Gabas.
Yarka na hannuna, idan kana buƙatar ta a raye, to za ka iya fansarta a ₦20 miliyan.
Idan kuma ba haka ba, to za mu kashe ta.
Wai in ban da kaddara da take zuwa ma ɗan adam ba tare da ya shirya ba, ta ya za a yi ina rayuwa a birni, ina cikin jin daɗi da walwala da annashuwa, a kawo ni wannan ƙauye, ƙauyen ƙayau, a ce wai a nan zan ci gaba da rayuwa? Abun ma bakin ciki ma shine, duba gidan fa, a wannan kangon gidan za a ce min in zo in yi rayuwa? Wai a rasa da waye za a haɗa na aure sai da wannan hotihon sakaran namiji.
Kausar, lafiya kika tsaya a cikin wannan rana kina ta faman sharan ƙwalla?
Kai cona, na kasa saka muku da abin da kuka saka min da shi. Kun shigo cikin mutane masu karamci, amma na kasa nuna muku karamci. Gashi har na zama sanadiyar faɗuwar 'yarku cikin wani hali.
Ke, ki faɗa musu wanda ya miki ciki, in ko baka ba wallahi zan ƙasa ƙasa da ke a gurin nan.
Tambaya ta ma kake yi? Ai kai kafi kowa sanin wanda ya min cikin, ni kai ne kai min ciki.
Idan kika sake furta cewa ni ne miki ciki kika min shari, sai na fitar miki da jini.
Musbahu, kamar min ya a gabana? Alhamdulillahi. Dama so ake a jefa ɗana cikin matsala. To Allah ya fi ku.
Ka san Allah magana take, ba abin da na sani a wannan magana take wallahi. Ƙarya kake yi.
Sake shi! Ka sake shi na ce maka! Idan ka ƙara yunƙurin shaƙe shi, wallahi duk abin da na maka kai kaza.
Ina da wata 'yar shawara. Me zai hana mu ɗaga mata ƙafa zuwa gobe? Idan ba su kawo kuɗin ba, sai a wullar da ita.
Na gode sosai da karamcin da kika min. Amma da kin bar na shiga duniya, saboda ba ni da kowa, ba ni da komai, ba ni da wanda zai ce in yi ko in bari.
Dama akwai wanda ba shi da kowa?
Kaddara ta riga ta shiga rayuwata. Ta canza dukkanin lissafina. Babu abin da nake buƙata yanzu illa ni kaina a ce na mutu.